Cikar Buri, littafin 'yan gida ɗaya, Khadija Abdullahi Shehu da Sadiya Abdullahi Shehu, Stylish Beach. In ba ku manta ba, mun tsaya inda tagwayen marubutan ke cewa, Hajiya na gode, Allah ya kare ki daga sharrin masu sharri, ya raba ki da maƙiya da mahassada. Allah ya sa ki fi haka, ya bar ki da mijinki lafiya. Hajiya, Allah ya sauke ki lafiya, ki haifi 'yan huɗu masu koyi da irin halinki. Allah ya. Ita kam Hajiya mamaki take yanda ta ji ya ce Allah ya sauke ta lafiya. Dama yana kallon ta kenan, tunda har ya ga cikin jikinta, lallai dole ta yi taka tsantsan. Tana mai kallon yaro, ashe yana da fahimta da lura. Don haka sai da ta numfasa tare da kallon shi ta ce, amin Umar, kai ma ai ɗana ne, don ma dai malam ya bar mana kai, kar ka damu, komai kake so kake nema ka tambaye ni, in dai ina da shi zan ma. Da haka ne kuma za mu ɗora. Na gode Hajiya, Allah ya biya ki da abin da kowa ke muradin in ya mutu ya samu wajen Ubangiji. Ya faɗa yana ƙara kallon keken nashi cike da murna a zuciyarsa. Sannan ya kuma cewa, Hajiya, a nan zan bar shi, saboda yanzu zamana ya fi yawa a nan. Ta ce, ka yi tunani mai kyau Umar, yaushe za ka tafi gidan kenan? Ya yi murmushi sannan ya ce, gobe da safe insha Allahu zan tafi. Ta ɗago tana kallonsa, kai Umar, har gobe goben nan ba za ka ɗan ƙara mana ko da sati ba? Eh, ni ma na so hakan Hajiya, ba yanda zan yi ne, na bar su Umma a gida suna kewata, gashi hutun ya kusa ƙarewa. Haka ne Umar, gwanda ka gano su kam, amma kafin ka tafi ka biyo zan baka saƙo ka kai wa umman taka, kuma za ku yi sallama da Alhaji. Ta ce, to, insha Allahu Hajiya, amma da wuri zan tafi. Ta ce, eh babu komai ka biyo ɗin. Ya ce, na gode Hajiya, Allah Ubangiji ya saka da mafificin alkhairi. Sai Allah ya kai mu, ya sa kai ya fice. Yana zuwa makarantar ya shiga gida cike da murnar gobe zai ga ummansa, ga kuma ta keken da Hajiya ta siya masa. Sallama yake ta kwaɗawa amma shiru, babu wanda ya amsa masa. Sai daga can ya jiyo ana amsa masa daga hanyar banɗaki. Muryar matar malam ce, wato mama kamar yadda yake ce mata tana, a'a, yaron kirki har an dawo haka da wuri? Ta faɗa tana ajiye butar. Eh mama, shiryawa nake so in fara yi, kin san gobe zan je gida kar hutun ya ƙare. Ashe fa kun yi hutu a bokon ko? Eh mama, har sun ba mu sakamako ma, mantawa na yi ban nuna miki ba, ya faɗa yana ƙoƙarin zama a bakin ƙofar ɗakinta. To Allah ya sanya alkhairi, ta faɗa sannan ta ƙara da cewa, ta nawa aka yi Umaru? Cike da murna ya ce, ta bakwai na yi mama cikin mu 25. Baki ta buɗe ta ce, kai Umar, amma kuma kake murna don ka zo ta bakwai a cikin ku 25? Ai ba kai ƙoƙari ba, kai da za ka zo ta 23 ko ta 24? Ta faɗa tana yatsuna fuska. Kallon ta yayi ya ce, ai na yi ƙoƙari mama sosai. Sai da yi mata bayani sosai kana ta fahimta, ta sa masa albarka a karatunsa da kuma rayuwarsa. Ya ji daɗin yadda ta yi masa addu'ar kamar ɗan cikinta, baya fatan ko da rana ɗaya ya manta da ita a cikin rayuwarsa, saboda yadda take ƙaunarsa kamar ɗan da ta haifa. Daga nan ya wuce ɗakinsu ya fara shirin tafiya. Bayan ya kimtsa komai ne ya koma gurin matar malam don amsar kuɗin da yake ba ta ajiya. Washe gari tun safe ya gama shirinsa ya fita ya yi wa malam sallama tare da matarsa, sai da suka ji babu daɗi saboda Umar yana da shiga rai, har kuka sai da Umar ya yi kafin ya kama hanyar gidan Prof don yi musu sallama. One side ya gani a gate ɗin gidan, ya gaida shi sannan ya sanar da shi tafiyar da zai yi. Duk da cewa Umar ba cika zama ya yi ba yanzu saboda makaranta, hakan bai hana one side jin babu daɗi ba. Ko babu komai yana ɗebe masa kewa wani lokacin. Matsowa ya tare da dafa kanshi ya ce, Umar, Allah ya kai ka lafiya ya dawo mana da kai lafiya. Ya ce, amin baba, na gode sosai. Sannan ya shiga cikin gidan. Gidan shiru kamar babu kowa, hakan ya sa ya yi ta rabka sallama har sai da ya ji kamar ya juya, sannan ya juyo Alhaji yana amsawa. Ya daɗe a tsaye kafin Alhajin ya fito, cikin manyan kaya sun yi matuƙar yi masa kyau.
Da murmushi a fuskarsa ya ƙaraso yana faɗin, "A'a Umar, har ka shirya da wuri haka? Sai gida kenan?" "Eh Alhaji, ina kwana?" Ya faɗa yana risinawa ƙasa. "Lafiya ƙalau," Prof ya amsa, sannan ya ce, "Na ji abin farin ciki gurin madam. Na taya ka murna, Allah Ubangiji ya ƙara basira. Jira ni bari in kira momin naka ko?" Ya ce to, fuskarsa ɗauke da murmushi. Bayan Prof ya shiga ɗakin sun jima ba su fito ba, sai can ya fito sannan ita. Ita ma ta yi kyau sosai, shigar fik ɗin doguwar riga ta yi, sai ta naɗe kanta da baƙin mayafi. Ta yi kyau sosai. Kaya ta ɗauko a kicin masu yawa, ta ce, "Umar, bi Alhaji ka sa kayan nan a boot." Ya karɓa ya fita, ita ma ta kulle gidan ta bi bayansa zuwa parking space. Cikin wata blue ɗin matrix ya sa kayan, sannan suka shiga tare. Ta leƙo ta ce, "Umar, buɗe ka shigo mana, ai mu za mu kai ka har gida." Washe baki ya yi alamun jin daɗi, ya buɗe ya shiga. Ganin ya kasa magana ya sa Hajiya ta ce, "Jiya da ya dawo yake sanar da ni hakan, shi ya sa ban gaya maka ba." Kasancewar yana matuƙar ɗokin ganin ummansa ya sa ya ga tafiyar ta yi masa nisa fiye da lokacin zuwansa. Shi yake nuna musu hanyar da za su yi, kasancewar har lokacin ƙauyen yana nan yanda yake. Sai ma lalacewa da ya ci gaba da yi. Tun daga nesa ya nuna musu ƙofar gidan, Prof ya ja birki a daidai ƙofar. Kafin ya juyo tuni Umar ya buɗe ƙofar ya fita. Prof da Hajiya suka yi murmushi sannan su ma suka fito. Tun shigowarsu garin mutane sun ga Umar a motar, musamman abokan almajirancinsa. Hakan ya sa aka cika ƙofar gidan don ganin motar 'yan gayu. Yana shiga gidan kuma ya yo waje don ya yi wa Hajiya jagoranci. Da sallama suka shiga, Umma na tsakar gida tana wankin kayan Salisu, yaron da ta haifa, kasancewar Umar ya tafi ya barta da ciki. Da gudu ya je ya rungumo ta ta baya tare da fashewa da kuka. Shi kaɗai ya san irin kewarta da ya yi. Hajiya ta tsaya tana kallon soyayyar uwa da ɗa. Har sai da ƙwalla ta zaro mata ta yi saurin goge ta tare da ɗaukar Salisu da ke koyan tafiya. Ya yi fitu-fitu, ko wando babu a jikinsa, sai dariya yake kamar ya santa. A haka Umma ta yi wa Hajiya iso zuwa cikin ɗakinta da ko ledar tsakar ɗaki babu. Ɗan kwalinta ta ɗauko ta shimfiɗa mata tare da cewa, "Sannu Hajiya, ga guri ki zauna," tana nuna mata inda ta shimfiɗa mata ɗan kwalin. Cike da tausayawa Hajiya ta zauna tana ƙaƙaro murmushi, suka fara gaisawa, shi ko Umar ya shiga cikin yara abokansa suna gaisawa. Prof kuma ruwa ya ɗauko ya alwala, ya shimfiɗa kafet ya tada sallah. Babansa yana tare da abokansa suna cin gyaɗa marau. Malam Sale ya garzaya gare su ya ce, "Malam Nasir, kana nan gidanka an yi baƙi 'yan birni, ciki kuwa har da ɗan wajenka Umaru?" Tsam ya tashi ya watsar da ragowar gyaɗar da ya murje zai ci. Sai raba ido yake. "Idan da gaske kake kana nufin ka ce Umar ya dawo?" "Ƙwarai ma kuwa, yanzu ma suna cikin gidanka." Sallama ya yi musu ya tafi da sauri har da gudu-gudu yake yi. Ko sallama babu ya afka cikin ɗakin. "Abu, kina ina?" "Sannu da zuwa malam," ta faɗa. Ko amsawa bai yi ba ya ce, "Su waye suka zo? Na ji an ce Umar kuma na zo ban iske shi ba." Kafin ta yi magana Hajiya Halima ta shigo ɗakin. "Ina yini abban Umar?" Yana ganin ta ya kiɗime don ya taho idon shi a rufe, ko motar ma bai kula ba da ita ba ƙofar gidan. Cikin girmamawa ya amsa saboda ya ga 'yar gayu ga alamar kuɗi. Umar ne ya katse musu gaisuwar da sallama, ya durƙusa yana gaisar da baban nasa. Shi kuma ya dafa kansa yana sanya masa albarka wadda shi kaɗai ya bar wa zuciyarsa sanin ta mecece. Hajiya ta ce da Umar ya je ya ɗauko flask a mota. Abinci ne a ciki, tun a motar ta ciyar da mai gidanta, don haka ta ce ya shigo da sauran kowa ya ci, ita kuma fura da nono Umma ta dama mata ta sha. Bayan an natsa ne Umar ya ba wa ummansa labarin yadda yake a gidansu Hajiya. Ta nuna jin daɗinta sosai. Ta yi ta gujero musu godiya da addu'a. Daga ƙarshe Hajiya Halima take nuna buƙatar su ta bar musu Umar a wajensu, tunda shi Malam Buba ya ƙi yadda ya ba su shi, wai sai dai a ɗauki yaronsa, su kuma shi Umarin suke so.
Daga ƙarshe take cewa hakan ne yasa muka yanke hukuncin idan zai zo gida sai mu biyo shi don mu nemi yardarku da amincewarku. Kuka Umma ta sake sawa tare da yin sujada don nuna Allah tsantsar godiyarta da ya amsa addu'arta, don dama ba ta ƙaunar almajirancin nan da ya tafi. Sun yarda sun kuma amince sun ba su Umar halak malak don hankalinta zai fi kwanciya idan suka yi hakan. Tasowa Umar yayi ya kama hannuwanta cikin kuka ya ce, "Yanzu Umma kin daina sona kenan, za ki ba da ni halak malak? Umma wallahi ina son ki, don Allah ke ma ki ci gaba da sona kamar da, kin ji Umma na?" Ya ƙara rushewa da wani sabon kukan. Umma ta ce, "A'a Umaru, ban daina son ka ba, ba kuma zan daina ba har abada. Zan so dai ka zauna a can ne da yawan almajirancin. Wannan shine dalilina na ba su kai halak malak. Da haka ne za ka cika min burina na rayuwa, kaji?" Ta faɗa tana ɗago fuskar shi tare da shafa kanshi. "Umma zan bi su, zan ɗauke su tamkar iyayena, zan kuma cika miki burinki na ganin na yi karatu sosai. Umma na za ki ji daɗi, zan kai ku Makka da Madina ke da baba." Umma ta ce, "Yauwa ɗan albarka, Allah ya baka nasara cikin rayuwarka, ya baiwa iyayen ɗakinka damar riƙe ka." Hajiya da Prof sai kallon ikon Allah suke yi, tare da shafa cikinta da ya fito sosai, tana jin ƙaunar shi ita ma har ranta. Sun jima sosai a ƙauyen don sai yamma suka tafi. Umma Umar ta cika su da tsaraba sosai, hakan ya sa Hajiya Halima ta ji Umman ta ƙara shiga ranta sosai. Kuɗi ta ɗauko masu yawa ta ba wa Umar wai yana kashewa kafin ya dawo. Ya ji daɗi sosai kuwa, hakan ya sa ya fara tsalle yana murna kamar ya je ya rungume ta. Amma ba dama, ya faɗa a cikin zuciyarsa. Juyawa ya yi gurin ummansa da gudu ya rungume ta yana murna. Umma har kukan farin ciki ta yi. Haka suka yi sallama suka ɗauki hanyar komawa gida. Haka rayuwa ta yi ta tafiya, Umaru na ƙauyensu yana ta shan hutu, yayin da rayuwa ta yi wa Hajiya Halima da Prof rashin daɗi. Cikinta kuma na ta ƙara girma. A falo Hajiya Halima ce kwance kan cinyar Prof tana zabga masa shagwaɓa ta yadda take ƙara shirkita shi da soyayyarta. Cike da shagwaɓa ta ce, "Sweetheart, wai ni yaushe zan haife maka cikin nan ne?" Tana maganar ne kuma tana shafa cikin nata. Shi ma taya ta shafawar yake yi cike da so da ƙaunar abin da yake ciki. Sannan ya nisa ya yi gyaran murya ya ce, "Har kin fara gajiya da bebin namu ne?" "A'a sweetheart, ya yi min nauyi ne," ta ba da amsar tana ƙara kwanciya a jikin shi. "Sorry sweet darling, ai kin kusa haihuwa na huta da wannan shagwaɓar taki." Hancinsa ta ja, "Ni ce mai shagwaɓar kuma sweetheart?" Ta faɗa tare da sumbatar kwantaccen gemun da ya fara tarawa. "Eh mana, gashi nan sai min shagwaɓa kike yi, yau fa ko aiki baki bar ni na je ba." Murmushi ta yi tare da kuma shafo sajen fuskarsa ta ce, "Ina son ka mijina." "Ni ma ina ƙaunar ki matata." Sai kuma ya ɗan yatsa na fuska. Ai kuwa ta ce, "Me kuma sweetheart?" "Ni fa wanka nake so na yi," ya faɗa. "To in ɗaga ka je ka yi kenan?" Kafaɗa ya noƙe, "Ni dai ke za ki min," cikin alamun shagwaɓa. "Ni kuma sweetheart?" "Eh mana, tunda cikin ki ya fara girma fa kika daina yi min wanka." Dariya ta yi kafin ta ce, "Ai bebin naka ne ya fiye girma da yawa. Dubi duk yadda ya kumbura ni fa, kuma sai tsalle-tsalle yake yi." Prof ya ce, "Ai kumburin kyau ya daɗa miki sweetheart." Yana magana ne tare da tashi ya miƙar da ita suka wuce toilet yana mata cakulkuli. Soyayya ruwan zuma. Ɓangaren su Umaru kullum cikin ba wa ummansa labarin Hajiya Hajiya yake yi, yana faɗa mata irin san da hidimar da suke yi masa. Ya ce, "Umma kuma kin san me?" Kafin ta bashi amsa ya ci gaba, "Har fa sabon keke ta sai min saboda na yi ƙoƙari a makaranta. Gaskiya Hajiya na da kirki." Umma cike da jin daɗi ta ce, "Ni ma na gani Umaru. Hakika suna da kirki, Allah Ubangiji dai ya yi musu albarka, ya ba su zuri'a ta gari da farin ciki mai ɗorewa a cikin rayuwarsu. Kai kuma Umaru ka riƙe amana, saboda amana wata aba ce mai matuƙar girma a musulunci.
Kuma ka riƙe su kamar mu, ka yi musu biyayya, ka yi iya ƙoƙarinka gurin ganin ka sa su farin ciki, ka ji ko? Ni kam sun gama min komai tunda suka ɗauke maka bara. Insha Allahu Umma zan zamo yanda kike so, Umar ya faɗa. To, Allah ya yarda Umar. Amin, ya faɗa yayin da yake ƙara gyara zamansa. A kwana a tashi ba wuya a gurin Allah, gashi har hutun su Umar ya ƙare. Ana gobe za su koma ne Umma ta fara haɗa masa tsaraba wacce zai kai wa Hajiya, irin su kuka, kuɓewa, albasa, daddawa da dai sauran abubuwan ƙauye. Umaru sai murna yake don ya ga irin hidimar da ummansa take yi wa Hajiyan, domin kuwa ya san ta cancanci fiye da haka ma. Da haka ne kuma za mu ɗora. Cikar Buri, littafin 'Yan Gida Ɗaya.